Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 12. Nan take na fasa dariya Abba da raba mu ko yagowa ban yi tunanin yi ba, kuma na ƙudura a zuciyata ni da gidanku har abada. Ina dama saboda ke nake zuwa ba saboda su ba. Har na kai ƙofar sanin cikin kwala min kira, kin rugo wajena kina kiran baba. Sunan da ke kira na kenan lokacin ban taɓa jin bana son sunan ba sai a ranar. Na juyo da sauri na ɗauke ki kawai sai hawaye da nake ɓoyewa sun ƙarasa zubowa. Na san sabona ne tun kina yarinya ƙarama in na ɗauke ki sai na sambace ki. Amma ranar na san ya sha bamban da na da, saboda ji ne kamar in haɗiye ki. Maimakon hawaye na su tsaya sai na ga sun ci gaba da zubowa. Muka koma wajen kayan da na siyo miki, kika dinga murna kina nuna Abba, sai dai na ga Abba yana girgiza kai kawai. Na san mamakin hakan yake yi. Tun daga ranar sai kika liƙe mani, ni kuma ganin ina son yin nesa da ke. Ke na san dan kada in tafi in barki ne shi ya sanya ni ko gudun sheɗan ne. Kirki da kika hana ni zuwa ko da kasuwa ne, sai dai kullum in dinga yi wa Alhaji ƙarin shirye-shiryen takardun tafiya ta nake. Kuma ƙarin abin haushin har makaranta baki zuwa. Sai dai na raka ki. Yan magana sun ce so hana ganin laifi, haka ne kuwa saboda bana ganin laifin ki. Tana saura sati in tafi nake kukan zuciya. Ki hada na fili ma in na ga babu kowa kusa da ni. Kowa ya san ni, ya san na rame, na fita daga kamanni na. Ba dan komai ba na san tunanin rabuwata da ke ke damuna. Ko ba so na san zan yi kukan tafiya in barki. Ba dan komai ba dan shakuwar da muka yi. Ko iyayena bana tunanin rabuwata da su saboda na san za mu wahala balle ma ke. Ana gobe zan tafi ko har zuwa ne na cewa Alhaji na haƙura, amma Alhaji ya dinga bani haƙuri yana rarrashi na. Har sai da na haƙura, amma sai na ce masa shekara 7 zan yi. Shekara 5 karatu na na lauya, 2 kuma zan tsaya yi aiki a can ne saboda in goge sosai, amma a zuciyata dan in zauna a can ne har ki gama karatun ki. Da na da sai mu aure kawai. Ƙarfe 10 na dare na tafi raka ki gida kika kwanta, shi ma sai da nuna ɓacin raina na ce bani zuwa da ke in baki je kin kwanta ba. Na san haƙura kawai kika yi, amma kin fi son ki kwana a wajena, ni kuwa na ƙi ne kawai dan na san yanzu ba dama na san halinki kuma cewa zaki a ƙirji na zaki kwanta yadda kika saba. Muna shiga nan na ɗakin Abba domin in yi sallama da shi. Na yi tunanin kin shige ɗaki kin kwanta, ashe kina zaune ƙofar ɗakin ku. A daren na tambayi Abba auren ki, amma Abba ya amsa mini kawai dan yadda na lura da shi ba da gaske ya ɗauki magana ta ba. Shi yasa na safiya na yi na sanar da Alhaji gudun kada in tafi in dawo in ga ba daidai ba. Ashe kuwa da na yi kukan jini. Ina fitowa daga ɗakin Abba na same ki a tsakar gida, ban yi zaton Abba na yana nan ba. Don haka a ruɗe na je na kama ki muka shiga ɗakin ku saboda sabon da na saba miki na yin shi tukunna kika yi barci. Na je gida na ɗauko bargona mai kyau na rufa miki gudun kada sanyi ya tashe ki. Amma duk da haka sai da na sa fillo dan yi miki wayo da shi. Na gyara ki tukunna na tafi gida nima. Na gode Allah da ya halitta aure a tsakaninmu. Dabara da babu aure a tsakaninmu da na mutu da ciwon sanki. Tun asuba na ji ana bugun ƙofar ɗakin, ina buɗewa sai na ganki, na yi imanin babu wanda ya san fitowar ki ma daga gida, ke kawai dan kada wayan tafi in barki. Sai da na gama ki da agogo da kaina tukunna kika yadda kika yi wanka da kanki. Amma da kin ce sai ni zan yi miki kamar da. Ihun da kika dinga yi a filin jirgi shi ya fara tayar min da hankali na. Kai Ni'ima, ina ƙaunar ki, ƙaunar da take cikin jini na. Ban san lokacin da na dinga kuka a gaban jama'a ba, da ƙyar aka raba mu saboda ni ma riƙe ni riƙe nake da ke. Ganewa ne kawai ba a yi ba, har na shiga jirgi amma ina jin ihu da kiran sunana da kike yi. Mutanen jirgi har tambaya ta suke ko ɗiyata ce, sai dai na ce kawai ƙanwata ce saboda ina jin kunya in ce musu ke zan aura. Za su ga kin musu yarinya. Sai da na sati 2 ina rashin lafiyar rashin ki saboda ni na san rashin ki ya janyo min ciwo. Ashe ke ma haka ne, sai da aka miki tofin haƙuri ko rubutun haƙuri ake ce masa irin dai na yan yayi ɗin da tukunna kika ɗan yi haƙuri. Maƙocin jirgi na shi ya zame mini aboki a can Ingila ɗin saboda shi ma ɗan Ingila ne. Da ƙyar na saki jikina na ci gaba da karatu na. Nima, I'm sorry to tell you that, amma ya zama dole in gaya miki rayuwata a Ingila. Yayi ɗan shiru da ya zo nan. Na dago kaina na kalle shi, ya juyar da kai ya ci gaba da magana. Nima, na yi budurwa, girlfriend a Ingila, sunanta Susana. Duk da ita ta fara cewa tana sona, amma ni ma na biye mata. Bacci ma yana tsoron Allah da mun yi rayuwar banza ne da ita. Tun da su tura babu ruwansu. In dai ka ce musu I love you su ma suka ce maka, to ka gama da su. Akwai wata rana na afka cikin dare wajen ƙarfe 3 dare sai ya kasance na kasa komawa barci. Na tashi na kunna talabijin saboda su har dare har safe talabijin ɗinsu yana aiki. Sai me ina kunna sai na ga sunan sheɗanin fim ɗin nan. Na ga suna sheɗanin fim ɗin nan. Da farko ban fahimci me ake yi ba, amma ina ganewa ne saurin kashewa. Amma ga baki ɗin jikina sai na ji yana rawa. A taƙaice dai da ƙyar na kai safiya saboda na ƙago safiya ta in je wajen Suzana. In wargaza gajiya ta ni ma yanda na ga ana yi a talabijin. Ƙarfe 6 tana yi min ƙofar gidan su Suzana. Ban ma yi tunanin wata makaranta ba, ni dai buƙata ta kawai in gani da Suzana kawai.
Tana buɗe ƙofa a ruɗe na cakume tana ta sumbatar ta. Ita kuwa dama abin da take so kenan tun da daɗewa. Ni ma kwata-kwata na ruɗi na fita daga duniyar da kike zaton zaki same ni, har na faɗa wata duniyar ta daban. Saura kaɗan ya rage in faɗa tarkon sheɗan, sai cikin iko Allah sai na ji kamar ana ce mani, "Ka san hukuncin zina kuwa?" Nan take sai na tuno da hukuncin mazinaci. Na san ba mai gani na sai shi Allah. Amma sai na ji kwata-kwata ma na tsana kaina. Na kuma tsani ita kanta Suzana. Na miƙe da sauri daga kwanciyar da ne kamar wanda ya tashi daga barci. Na dinga ƙoƙarin sa kayana, ina godiya ga Allah da ya taimaka mani ina da ni duniyar mu ta musulmi. Ita kuwa sai ta dinga kama tana tambaya ta ko lafiya. Na sanar da ita addinin mu ya hana, sai inda aure a tsakanin mu. Nan take Suzana ta amince da mu je mu yi aure, za ta musulunta. Wata zuciya na cewa in amince, wata kuwa tana cewa in dai yi tunani akai. Nan nace ta bani lokaci zuwa gobe in yi tunani. Da na je na zauna ina tunani, sai na gano yaudara za ta yi mu yi aure, daga baya ta ce ba za ta musulunta ba. Gashi nan kuma na ce amana. Kin ga na shiga tarkon cin amanar ku da nai. Hakan dai shine sanadin rabuwata da Suzana. Babu abin da bata ce mana ba. Na yaudare ta, na ci amanar ta. Ke surutai dai kala kala, amma ko surutun ta ba ko sauraron ta ma na ƙi. Daɗi na ɗaya da na zo hutu na ga baki manta da ni ba, har na koma ina murna hakan, balle da na ga a filin jirgi kin yi irin na baya, haka ya saka na dinga murna. Tun daga Suzana kuwa ban ƙara mai da hankali ga 'yan mata ba. Ki har karuwai ma, sai ma wani tsoron Allah da ya daren min a zuciyata. Na dinga istighfari ga Allah saboda har yau gani nake sai Allah ya kama ni da laifi. Duk da ban yi ba. Ke ma ki dinga taya ni addu'a Allah ya yafe mini haɗa jiki da dai da ita. Dawowa ta tafi shine hankali na ya ɗan tashi, saboda ina shiga sai na ga kin zo kin gaishe ni, kin koma gefe kin zauna. Haka yasa na tunanin ko kin san so ne yanzu, tunda kin kusa shiga aji huɗu. A tare na baki son shi, baki so na, shi yasa kika yi mini haka ɗin. Amma kuma muna tafiya sai na ga kin nuna mani murnar ki a fili, haka yasa na tabbatar da kunyar su Abba kika ji. Muna tare kullum kamar da. Har lokacin baki damu ki zauna kusa da ni ba, baki damu da jin kunyata ba. Komai ma yi kike a gabana, har sai ki kwalliya ki tambaye ni kin yi kyawu, ni ko sai in biye miki da i ko dan ki ji daɗi. Haka muke abin mu abin sha'awa, kowa na son tarayyar mu, unguwa tare, ko ina ma muna tare. Muna haka wata rana kika shigo ɗaki na da saurin ki. Ina shigowa kika zauna kusa da ni gefen gado, ni kuma ina kwance kina jijjiga ni wayan tashi mu tafi gidan wata ƙawarki. Na ce ki bari sai an jima, amma kika haƙi. Dole na tashi, amma sai na ji na kasa sauya kaya a gaban ki. Wai ganin ki kin yi wayo. Ke ko kin danne ni, kin dame ni da in shirya har da buɗe ruwa na ɗauko min kayana. Na yi imani ba za ki haƙura ba ko ma mai zan yi maki. Haka ya saka ne maki wayo da ke karɓo wani makullin motar wajen Hajiya. Da sauri da sauri na saka kayana, amma kash, ba maɓalli a gaban rigar guda ɗaya na sama. Ina niyyar tuɓewa in sake wasu, ke kuma kina shigowa. Na rasa yadda zan yi in sake kaya a gaban ki. Ke kuwa kina gani sai kika ce wai in tsaya ki saka min maɓallin. Amma rigar na jikina. Dole na haƙura ki sa mani dan na san halinki yanzu. Ka iya sa min kuka gashi har da cire mayafi da ɗan kwali kamar wacce za ta yi aikin ƙasa. Ina tsaye ke kuwa kin taka kujera kin yi daidai tsayina. Sai na ji hucin jikinki ya sha bamban da na da. Ga gashin kanki yayi tsayi, kin yi mana kyawu sosai. Na sa hannu na shafi gashin kanki, amma sai na ga baki kula ba. Haka ya saka na ɗago kanki ne miki kallon da zaki gane manufata, amma sai na ga har lokacin baki san so ba. Haka yasa na tunanin in gaya miki na fi son ni fa son ki nake da aure. Bayan wantaka ba gudun kada in tafi ki samu wani saurayin ya mayar da ke, ya wayar miki da kai da sanin so, saboda ni so na da nake yi na yarinta ne, ni ma na ɗauka so nake miki, ke ko mahaifi kika mayar da ni. Har kika gama saka min maɓallin, amma ban sani ba. Ina tsaye sororo kamar sakara. Lokacin da na fahimci kin gama, lokacin ke kuma har kin yafa mayafin ki ɗaura ɗan kwalin ki kina zo mu tafi. Ne saurin riƙo hannunki. Ne saurin riƙo hannunki kika kalle ni, sai na ce miki yaya suna nan? Sai cewa kika yi Baba Muhammad. Na ɗaure fuska na ce miki ban da shi fa. Sai kika ce yaya Muhammad. Sai na ce miki daga yau ni babanki ba ne ba, ni mijinki ne, kada ki ƙara kirana da baba. Na yana na sanin faɗa miki haka daga baya, saboda ina sakin ki sai na ga kin tafi gida. Unguwar ba da ba je ba kenan a ranar, kuma tun daga ranar kika daina zuwa ɗaki na. Sai dai ni in je gidanku, ko na je ma sai na lura ba ki san zaman mu kaɗai. Ki a taƙaice dai ba kika tsira jin kunya ta. Ni kuma sabon muna tare kullum yasa na dinga jin rayuwata ta canza. Ni ma baki nema na, baki zuwa gidanmu kwata kwata, kika yanke duk wata hulɗa da ni. Da abin da ya dame ni, sai na je na sanar da Abba cewa fushi kike da ni saboda na baki haƙuri kin iya. To magana ma ba kya son in yi miki. To a tare na Abba ne miki faɗa. Ranar ina zaune a ɗaki na rasa abin da ke min daɗi, sai na ji kin yi sallama. Na miƙe tsaye da mamaki na, saboda rabon da ki shigo ɗaki na ki yi sati 4, abin da baki taɓa yi ba.
Amma duk da haka baki sake sakewa dai da ni, saboda in unguwa za mu sai ki ce sai na tambayi Abba. Ni kuma ganin haka ya saka na kasa daurewa. Na je na samu Alhaji na ce masa ina son a yi bikin mu in tafi da ke. Amma Alhaji ya ƙiya, wai har yanzu ke yarinya ce. Ni ko tunanin da na yadda aka yi wani ya taɓa cewa yana son ki tunda har kika gane su da wuri haka. A ranar da kuka na saka Alhaji amma ya ƙiya, ni kuma sai na ji kunya in ce cewa Abba ya aura mana ke yanzu. Amma daga baya sai na ji haushin Hajiya Karama da ta karɓo maki rubutun haƙuri. Saboda a ganina da baki sha shi ba, na san dole ki dinga kukan nema na. Kin ga hakan zai sa a ɗaura mana aure da wuri. Daren da zan koma ina shirya kayana a sanye saboda na fitar da ran zan dawo in same ki in aura, tun da har lokacin baki zuwa wajena saboda kin guje ni sosai ba kamar da ba. Ina haka sai ga kin shigo, na ji daɗi amma ba sosai ba, saboda da da ne da kin dinga tambayar ina za ni ganin ina shirya kayana. Amma lokacin sai da kika yi zaune kawai kina kallo na, hankali na ya ɗan ɗauke wajen haɗa kayana. In ji sai daga kin haɗa kai da gwiwa. Da kamar in ƙyale ki, amma sai na ji ba zan iya ba. Na taso na tsugunna gaban ki. Ina ɗaga kanki sai na ga ashe kuka kike yi. Cikin sigar tashi hankali na zauna. Na kwantar da ke a cinya tare dinga rarrashi, amma kika ƙi yin shiru. A hankali na rungume ki jikina ina ta rarrashi, amma sai na ji kin ma saka kukan da ƙarfi. Da ƙyar na rarrashe ki, na miki tambaya kamar haka. Ba kya so in tafi? Kika ɗaga kai. Kina son zaki aure mu mu zauna tare har abada? Shi ma kika ɗaga kai. Na mayar da ke cinya ta ina shafa gashin kanki, ina miki yar waƙa ki ta barci. Ina ji kika rungume ni, kika rungume ƙugu na gamcan, kuma sai na ji kin yi barci. Na kwantar da ke na dinga kallon halittar da Allah zai mallaka mana matsayin matata. Ya zama dole ki tafi gida tunda dare yayi, haka ya saka na tashe ki na raka ki gida, amma ni da na dawo sai na kasa barci. Ki har fa kwanto na dinga mi. Anya zan iya tsawata miki in kin yi laifi kuwa? Haka ya saka na dinga roƙon Allah ya sa ki dinga yi mani biyayya, domin bana son in ganki in ga ranki ya ɓaci tun kina yarinya. To ina ga mun yi aure kuma, gaskiya yanda ke a zuciyata ba zan iya ƙuntata miki rayuwa ba. Ke kuma kada ki ji na faɗa miki haka ki ƙuntata min tawa rayuwa. Ki riƙe ni amana. Safiya na yi tun wajen ƙarfe 7 kika ƙwanƙwasa mani ƙofa. Ina buɗewa sai kika faɗo jikina kina kuka. Ni tsaye kamar babu jini a jikina. Na tallabo kumatunki sai na ga idanunki yayi jajir da alama kin yi kuka kin gaji. Haka ya saka na mayar da ke na rungume. Tabbas na san ba kukan so kike mana ba. Duk kukan rabuwa kike mana. Haka ya saka na ƙyale ki jikina domin ki ji ɗan sanyi sanyi. Na san mun shaƙu sosai saboda an sha kawo zuga wajen Alhaji cewa asiri kuka yi mana. Alhaji ko jin su kawai yake da za a yi bikin ma haka aka dinga cewa, amma da yake Allah ya kaddara kin ga sai da aka yi shi ko. A filin jirgi kin yi kuka amma ba kamar baya ba, sai hawaye kawai kike yi. Har na juya zan tafi sai kuma na zo na tsaya gaban ki. Na rasa me zan ce miki. Sai kawai na ce na tafi, sai kika ɗaga mana kai alamar to. Gaskiya wannan tafiya ita ma ban ji daɗin ta ba. Ganin da kike kuka na haɗe ina tuna ki a cikin zuciyata kamun haƙura, har kuɗi na ƙara saboda in dawo da wuri. Amma abin haushi ina zuwa na same ki da wani. Gaskiya na ji haushi. Tun a filin jirgi na sa idon in ganki amma sai ban ganki ba. Ban damu ba saboda na san tafiyar ta babu shiri ne, ko gida ban je ba na ce ma direba ya je ya shaida masu na zo, shi kuma ya kawo ni gidanku. Amma ina shiga soro sai na ji maganganu ƙasa ƙasa. Na iso bakin ƙofa na tsaya amma ba ku ganni ba, da alama ma cikin farin ciki kuka yi. Ko faɗa kuka yi ma oho. Ƙofar gida na koma na zauna domin zuciyata ta ɗan lafa min saboda ji ne kamar in shiga rufe shi da duka. Amma ayoyi na dinga karanta tare da inna lillahi sai na ji zuciyata ta lafa min. Inda kika ƙara bani haushi wanda kika gani kamar kin ga abin tashi hankali. Hakan ya sa min nima ne gazawar cewa ai bikin mu in ga ta ƙaryar su ɗin. Ni ma kin bani mamaki a lokacin saboda na fahimce ki ko kallo na ba kya son yi ma. Wai ke sai Suleiman. Ni ma ina saura kwana 7 ɗaurin auren. Mahaifin Suleiman sun je wajen Alhaji wayan bar masa ki. Alhaji ya ce a kirawo ni, ina zuwa babu kunya na ce a'a. Ni haushi ma suka bani, ina laifin sama sa mana ido. Ina laifin sa masa idon ma da na yanzu zuwa wajen ki da sa rana ta akan ki. Wai ni tausaya masa ne saboda na san sharrin su. Ni na imanin zaki so ne amma na san sai a hankali. Sun tafi wai sai ga abokansa wai sun zo. Ko nawa ne na kashe a kanki in faɗa. Kai kuma miliyan nawa ne su za su bani za su biya. Ni dariya na ce masu a'a saboda mamaki suka bani. Me suke nufi? In sayar musu da ke a ƙarshe na tafi na tashi na tafiya ta kenan. Tunanina shine wato in sayar da mutuncin mu in karɓi kuɗi ko ya zamo rigima ta haɗa ku ya ce siya yayi ko kuɗi ya bayar aka bashi. Tun daga ranar komai kike ciki ina sanar saboda duk inda zaki ina biye da ke gudun kada su sace ki ko su taɓa ki saboda sun bani tsoro matuƙa. Ana saura kwana 3 ɗaurin aure Suleiman ya same ni har gidana ina yin shirye-shirye a sama. Kamar an ce in ɗaga kai sai na ga Suleiman tsaye da sharbebiyar wuƙarsa. Hannun ciki na gabaki ɗaya sai da suka juya. Amma sai nake na dariya kafin hali dariya ƙarfin hali na zauna a kujerar. A'a Suleiman ne? Shigo mana. Haba Suleiman, Kada so ya ja ka ka aikata aikin da na sani mana. Wallahi na fi ka so sanin so babbar cuta ne, amma ina so ka daure ka jingina komai ga Allah, shi zai misaya maka da mafi alkhairi. Bacin sabon da na yi da Ni'ima, da tun na bar maka ita, saboda na san ciwon soyayyen da yake a zuciya. Addu'a da kaɗai za ta sassauta maka da zuciyarka. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.